Za a shiga, musamman high table da suke gaba idan aka soma karatu. High table, ina faɗa high table da suke gaba idan aka soma karatu. Da Allah a daina hira, a daina surutu. In kana da matsala ka ja jiki ka fita a hankali, ka je ka gama damuwa ka dawo. In kuna da miji, je ku gama abin ku dawo. Kada yi distraction malam, jazakumullahu khairan. Wannan yayi kuma ɗan agaji ko da nan ka kai shi wajen. A high table ba.
Wannan kan baya yi ne? Wannan ta ba mu matsala ɗazu, ina zuwa. Ba gyara ba ko? Ko ci gaba ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka saboda sauraron lecture wanda malam zai gabatar yadda aka yi alkawari jiya. Wanda ba samu halarta ba na jiya, an yi alkawari cewa malam zai gabatar da lecture tsakanin magariba da isha. Gaskiya abin da za mu ɗan ja hankali jiya inda muke lalle fada ne na sarki da saura, amma ba mu muke da cikakken iko ba. To lokacin sirri. Don haka nan kuma yau muna cikin gidanmu ne, mu muke da iko, in sha Allah za mu samu cikakken lokaci. Duk da malam yana da tsari, duk yadda da zai bayar ya danganci katin da za a fita saboda ya fita don mutane su amfana. To da lokacin da ya ga ya dace zai tsaya. Akwai tambayoyi da aka aika jiya, mun ba da uzuri saboda rashin lokaci, za a amsa su a nan, an tafi a nan ko za a amsa. Sa'an nan abu na biyu, muna so mu amfana da malam. Da hotel yana zuwa har nan ana fa'idanta da fatawa. Yau dama kuma ana tambaya ko guri ilimi wanda ake ran Lahadi. To yau malam ya zo, duk wanda yake so a amsa tambayar sa a rediyo, duk wanda ba amsa nan ba, za ku wuce da shi gidan rediyo da malam za a yi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. To malam ya ba da lokacinsa kwanaki biyu daga mutane Mubi, muna so a mai da hankali. Akwai wani ɗabi'a ne da na fahimta da Malam Abubakar Muktar idan yana karantarwa, kuma haka yake gaskiya da za mu iya kiyayewa zai fi kyau. Malam ya fito in zai karantar, yawan motsi ma baya so, saboda me? Zai ja hankalin mutane, zai kawar da hankalin jama'a. Kuma wannan daidai ne. Hadisin Bara'u bin Azib yake cewa da manzon Allah ya je makabarta yana karantarwa, ya ce, "Wa ka'ada wa ka'adna hawlahu fa ka'anna ala ru'usina tayr." Annabi ya tsuguna, muka tsuguna kewaye da shi, ya fara magana, ka ce kowanne daga cikin mu an dora masa tsuntsuwa a kai. Malaman hadisi suka ce, yadda ɗaliban ilimi ya kamata su kasance a gaban malami, kamar kai ne idan tsuntsu ya zo ya tsaya a kanka kuma kana so ka kama shi a za ka yi? Kaga ko motsi ba ka so. To haka fa'idar da malami yake so ya bayar, yana so ya ga ya shiga zukatan mutane kuma su yi amfani. To saboda haka yawan yawace yawace, buga waya da surutu ko da a waje ne, jiya akwai yan agaji da suke surutu a waje yana shigo mana da ciki. To dan Allah muna so a nutsu sosai. Malam alamu ne, amma mu sake tunatarwa ga wanda bai taɓa sanin sa ba ko yana jin labarinsa, wannan Sheikh Malam Bakar Muktar Yola zai gabatar mana da lecture wanda Markazul Ihsan al-Islamiyya suka kira saboda gabatar da wani mu'assasa da za su yi ko kuma su asasa alkhairi na mata da yara wanda an yi bayani su jiya. Zuwa yau malam zai gabatar mana da lecture. Bayan ya gabatar da lecture, za a yi haƙuri a yi ɗan taliki kaɗan. In an yi taliki kuma za a gabatar da kwamiti ko kuma jama'a waɗanda suke wannan saboda a san da su, ko wani yana da shawara ko zai ba da taimako da saura saboda a san su, sannan a musu tambayoyi, sai kuma mu tashi mu je mu kama rediyo mu ji. Muna fata abin da malam zai faɗa mana ya amfane mu, Allah masa tawfiki ya ɗora harshensa bisa daidai, ya tsare shi da kuskure. Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci, masallacin 'yan itace ko a cikin garin Mubi. Laccar mu ta biyu wanda mun haɗu a nan ne da sababbin gayyata na Al-Ihsan Islamic Foundation Mubi, wato ƙungiyar da ko kuma mu ce mu'assasa ko ƙungiya wanda take taimakawa wajen ganin cewa an tallafawa waɗanda suke gajiyayyu da wayar da kai dangane da abin da ya shafi harkar lafiya da ƙoƙarin gina asibiti wanda mata za su duba mata. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. A yau abin da zai magana a kansa shine siffofin mutanen kirki, wato siffofin muminai na gari. Wani siffofi ne wanda in ka siffantu da su za a ce kai bawan Allah ne, mutumin kirki? Siffa ta farko shine ka kasance mumini, wato ka zama mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yadda za a yi wanda ba musulmi ba a ce masa mutumin kirki, bai yiwuwa. Dole sai kana da imani, nan ne ka samu tushe na kasancewanka mutumin kirki. Kuma shine alamu Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son ka, kuma kai ma masoyin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Don kaga mutum mumini ne, Ubangiji ta'ala yana son sa da rahama ne, ba shi imani. Amma wanda ba mumini ba, ba za a ce masa mutumin kirki, sai dai a ce yana da wata ɗabi'a ta mutanen kirki, domin kafircin ya riga ya lalata duk wani abu nasa. Inda zai wasu ayyukan alkhairi, Ubangiji ta'ala ba zai ba shi lada ba saboda bai yi imani ba. Kuma kai da kake da imani, ba a yadda ka karkata zuwa gare shi ba, ka ji kana son sa kamar yadda ake son musulmi. Sai dai zai iya burge ka na wasu abubuwa da yake yi, amma ba wanda za ka ƙulla soyayya ne ko abokantaka da shi ba, saboda Ubangiji ta'ala ya siffanta shi da cewa shi maƙiyin Allah ne. Ya allazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku wannan ɗaukar imani, kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku a matsayin abokanin soyayya. Mutanen Makka kafurai, yana ba su labarin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ka'ida kuma, idan kana son ka ci nasara akan abokin gabanka, dole ya zama kana da sirri. Wannan sai mala'ika Jibril ya zai ga manzon Allah sallallahu alaihi cewa fa Hatib bin Abi Balta'ata ya aika wa Qurayshawa wasiƙa fa yana ba su labarin lamuranka. Shikenan sai manzon sama ya aika Ali bin Abi Talib da Al-Miqdad al-Abdari da Zubair bin Awam su je daidai wuri kaza, za su samu wata mata tana ɗauke da wasiƙa, su karɓo, su ƙwato wasiƙan su zo da ita. Ya faɗi kwarin da za a je a same ta. Shikenan suka tashi suka je wannan kwarin suka same ta inda manzala sa suna gaya musu, ana ce masa Rawdatu Khan. Shikenan suka ce ki kawo littafi da aka baki ki kai wa Qurayshawan Makka. Ta ce ita ba a bata littafi ba. Aka buga sama da ƙasa, ta ce sam ita ba a bata littafi ba. A wata riwaya har sun juya da su ta sun tafi, sai na Ali ya ce a'a, manzala sa suna fa ya ce an bata wannan littafi, ma'ana wasiƙa, kuma ba yadda za a yi manzala sa ya ce an bata wasiƙa kuma ya zama ba a bata ba, saboda haka mu koma. Sai suka koma suka samu wannan matan suka ce mata la tukhrijinna alkitaba aw la tunzi anna thiyaba, lalle ki fitar da wannan takardar, in ba haka ba za mu miki tsirara. To sai ta tsore ta, ta tabbatar da gaske suke yi, sai ta kunce kitson kanta, sai ta zaro wasiƙa. An caje ta ba a gani ba, sai ta sa a cikin kitson ta ne. Wannan sai aka karɓo wasiƙa aka kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka karanta, sai gashi daga Hatib bin Abi Balta'ata ila Quraish.
Ko ila ahli Makkata yukhbiruhum an amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasiƙa daga Hatib bin Abi Balta'a ta zuwa ga Qurayshawa, mutanen Makka, yana ba su labarin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban laifi ne, kuma a zahirinsa munafurci ne. Shikenan sai manzon sa ya ce wa Hatib, ya za ka yi haka? Aka kira shi sai ya ce, ya Rasulullahi, kar ka min gaggawa. Ya ce, ni na kasance bana daga cikin Qurayshawa, ni mutum ne a ɗamfare a cikinsu, kuma sahabbanka suna da dangi a cikin Qurayshawa masu kare musu danginsu da dukiyoyinsu, ni kuma bani da shi, na bar dangina da dukiyana. To sai na yi wannan domin in samu shiga a wajensu, ni ma su tsare mini dukiyata da dangina. Amma wallahi ba na yi haka ba ne don munafurci, ko kuma na yi ridda bayan na zama musulmi ba, ko kuma na yi haka don kafurci ba. Ya ce ba ya yi haka don haka ba, ya yi ne don haka ba. Sai manzo Allah sama sai ya ce masa, sadakta, kai gaskiya. Sai na Umar sai ya ce, ya Rasulullah, da'ani adribu unuqa hadha almunafiq, ka bar ni in buge wuyan wannan munafikin. Sai manzo sama ya ce masa, innahu shahida badaran wa ma yudrika anna Allah qad ittala ila ahli badr wa qala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace a'a, ba zai zama munafiki ba, saboda ai ya je yaƙin Badar. Ai baka sani ba ko Ubangiji ta'ala ya ce wa mutanen Badar, ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Wannan shi yake nuna cewa wanda yake sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda ya je yaƙin Badar, ba zai aikin munafurci ba. Saboda haka a zahirinsa inda wani ne zai zama munafuki ne, hukuncinsa a sare wuyansa. Amma kuma saboda ya je yaƙin Badar, an san imanin Hatib, shi ijtihadi yayi, ya ɗauka hakan din ba matsala ba ne. Shikenan sai aka ƙyale shi saboda wannan. To sai Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhallazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Ya ku wadanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku, su ne kafurai, a matsayin waɗanda za ku so su, ku dinga jefa musu soyayya. To wannan ya rusa abun da Hatib bin Abi Balta'a ta yi, ma'ana kar ka nemi shiga wajen kafurai. Amma kuma ayan ta tabbatar da imanin Hatib, domin an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, kaga Hatib bin Abi Balta'a ta shine zai fara shiga. To wannan dai a taƙaice yana nuna mana cewa kafuri bai zai zama mutumin kirki ba. Wanda yake jibintan al'amuran kafurai yake nuna musu soyayya, shi ma bai zai zama mutumin kirki ba. Don Ubangiji ta dace wa man yatawallahu minkum fa innahu minhu. Duk mai nuna musu soyayya yake jibintan su, to ba yana tare da su ne, ma'ana ranar kiyama za a tashe shi tare da su. Saboda haka ka riƙe imaninka, ka gyara imaninka, ka yi riko da addininka, shi ke tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne, bawan Allah ne. La amruka mal insanu illa bidinihi wala tatruku taqwa tikan ala nasab laqad rafa'a al-islamu Salman Farisin kama wada'a shirku nasib Aba Lahab. Yace ka riƙe addininka, baka da wani kima in ba addininka ba. Kar ka bar addininka ka dogara da wani abu danginka, ba wani darajar da zai kara maka. Kamar yadda addini ya ɗaukaka Salmanul Farisi, sannan kuma ya kaskantar da Abu Lahab saboda bai da imani. Saboda haka rashin imani ne ya kaskantar da Abu Lahab, in ba haka ba dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bal ma babbansa ne. To saboda haka dole ne ya zama na kana da imani. Kishiyan imani shine kafurci. Wato kar ka dinga shirka. Duk mai yin shirka, ko da kwana sallah yake yi, yana wunin azumi, yana wunin wuridi, to mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Don yana yi wa Allah ta'ala abin da Allah ya fiƙi a duniya, shine kai masa abokin tarayya. Kuma zagin Allah ne subhanahu wataala ka ce ya cancanta a bauta wani tare da Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kar ka yadda da duk abin da zai gurɓata maka imaninka, kamar bidiyoyi da suke shigowa a ce maka komi zai zama Allah, ko kuma komi ma Allah ne. Wannan ɗabi'a ce irin ta 'yan bidi'a, kuma bidi'an da yake fitar da su daga ainihin wato musulunci. Duk mutum da zai ce maka za ka iya zama Allah, to wannan babu imani a tare da shi, kuma bai ɗauki Allah subhanahu wata'ala da daraja ba. Haka ne wanda zai ce komi ma zai iya zama Allah, shine wahdatul wujud, wannan ba mutumin kirki ba ne. Kuma wannan aƙida ne irin ta nasara wanda ta zo ta shigo cikin wato ainihin musulmi, wanda suna iya mai da wani ya zama Ubangiji subhanahu wataala, ko Allah yana iya sauka a jikin mutum, shi mutumin sai ya zama Allah.
Yasa ne ya ce wala tadhu ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Kar ka karkata zuwa ga addinin nasara ko kuma da'awan hululi. Wato shine Allah yana sauka a jikin mutum, mutum ya zama Allah. Wannan in kai haka kai ba mutumin kirki ba ne, kuma ka zudda imaninka. Sannan kar ka zama kana ɗaukar ɗabi'u masu inkarin Alƙur'ani ko masu inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yan Kala Kato. Duk wanda ya ce maka Qur'ani kawai zaka riƙe, ba ruwanka da hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana son ya rusa maka imaninka ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Ubangiji ta'ala Qur'ani ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, kuma man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sama ya bi Allah. Saboda haka ba za a ce ba za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma ka zama mumini. Wannan aqida ce wanda a shekarun baya can an yi ta, ta zo ta kusa ta ƙare, daga baya kuma wasu yanzu suke farfado da ita. To sai ka mai da hankali kada wani ya zo ya ɗauke ka akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa hadisi wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzo sama baya magana da son zuciya, duk abin da kaga ya faɗa wahayi ne aka saukar masa. Ba abin da yake sai in Allah ya ce masa yi. Nabiyyu bi ghairi wahayi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. Manzo sama ya ce la alfa yanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi amrun mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu hasbuna kitabullah ala inni utitu alkitaba wa mithluhu ma'ahu. Manzo sai ya ce kada wani yana kwance a kawo masa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu alqur'ani ya ishe mu, duk abin da yake na halal za mu halalta shi, na haramun za mu haramta shi. Manzo sai ya ce an bani alqur'ani da wani abu irin alqur'ani. Saboda haka wajibinka ne idan kana son ka tabbata mumini, ka bi alqur'ani, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce baiwa ta farko ko alheri na farko ko rahama ta farko da Allah ta'ala ya wannan al'umman da ya bata imani, ya aiko mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya mana baiwa ne ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana karanta mana alqur'ani wal hikma da kuma sunna. Kaga hadisi suke alqur'ani da hadisansa. Ba don haka ba da muna cikin bata, domin daɗin a cikin bata muke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka siffa ta farko shine siffan wato ainihin imani. Siffa ta biyu, ka zama mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine wanda yake bin abin da Allah ta'ala ya ce yayi, kuma yake barin abin da Allah ta'ala ya ce a bari. In Allah ya ce kai kai, in ya ce ka bari ka bari, to shine ka zama mai tsoron Allah. Ma'anansa ka zama cikakken musulmi, mumini wanda ya miƙa wa Allah subhanahu wataala wuya. Don ma'anan musulmi shine mai miƙa wuya. Al-muslimu man aslama wajahu lillahi azza wa jal. Musulmi shine wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To bayan da za a yi ka tabbata akan musulunci sai ka miƙa wa Allah ta'ala wuya. Shi yasa abun nan Imam Tahawi yake cewa wala tathbutu qadamul Islami illa ala zari taslimi wal istislami. Wato kafa ta musulunci ba ta tabbata sai idan ka miƙa wuya ka sallama wa Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya sake cewa fa innahu la yaslimu fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Ba wanda zai kuɓuta addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzalarsa suma wuya, duk abin da ya rikice masa na addini kuma ya je tambayi malamai waɗanda suka san Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, sai su warware masa matsalar da wato ainihin ya samu. Amma in ba haka ba, to yanzu nan wani zai zo ya kau da kai daga kan wato ainihin imaninka ya mai da kai wani abu daban. Saboda haka mu zama masu tsoron Allah. Tsoron Allah shine yafi komi shigar da mutum aljanna. An tambayi manzala sa sama ma aktsaru ma yudkhilu an-nas aljanna, qala taqwa llahi wa husnul khuluq. Wani abu ne fi shigar da mutanen aljanna? Manzala sama ya ce tsoron Allah da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Sannan tsoron Allah a zuciya yake, kamar yadda manzo sa ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Yana nuna kirjinsa yana cewa tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. Ma'ana tsoron Allah a zuciya ne. Idan zahirinka kana nuna mutane kai mutumin kirki ne, amma ba don Allah kake ba, babu tsoron Allah a zuciyanka, to kai mutumin banza ne, ko da ka nuna mutane kai mutumin kirki ne. Allah ta'ala babu ruwansa da yanayin suranka ko irin abubuwan da kake, yana duba zuciyanka ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum Wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba surar jikinka ko wadatanka ko wani tsarinka, yana duba zuciyanka ne da kuma aikinka, don Allah kake ko ba don Allah ba. Saboda haka mai tsoron Allah shine wanda wato ya zama mumini, bawan Allah, mutumin kirki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sai ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ku saurara ku ji, waliyan Allah subhanahu wataala ba su da tsoron zuwa lahira in sun zo mutuwa, babu birkiti don ana hasko musu gidansu na aljanna. Sannan kuma ba su da baƙin cikin barin duniya don sun san abin da za su tarar a lahiran ya fi na duniya ne. Su ne waliyan Allah. In sun zo rasuwa, Allah ta'ala yakan turo musu mala'iku su nuna musu wato gidajensu na aljanna. Shi yasa ba zai ji tsoron mutuwa ba, ba zai ji baƙin cikin barin duniya ba. Sabani wanda ba mumini ba, zai dinga hango gidajensa da dukiyarsa da daular da ya bari, sannan lahiran kuma yana hango masifa. To sai Allah ta'ala ce waliyai su ba su da wannan. To su waye waliyan? Yace alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Saboda haka kullu mu'minin taqiyin fa huwa lillahi waliyyun. Dukkan mumini mai tsoron Allah to waliyin Allah ne, mutumin kirki ne, Allah yana son sa. Kuma ko da a ce yana ɗan sabon Allah ta wani ɓangare, amma ɗabi'ansa ba saɓawa Allah ba ne. Ba za ka kalle shi ka ce fasiki ba, ba za ka ce mujrimi ba, ba za ka ce masa munafuki ba. A tsautsayi ne yake sa wani lokacin sai a same shi a wajen saba Ubangiji ta'ala. Wannan kuma ba wanda zai kuɓuta daga wannan saiwa sai annabawan Allah, su ne ma'asumai. So da haka za ka iya zama waliyin Allah, amma kuma wani lokacin kakan saba wa Ubangiji subhanahu wataala. Don inda an ce wanda baya saba wa Allah kwata-kwata shine waliyin Allah, to da sai zama babu waliyai sai annabawan Allah. Kuma Ubangiji ta'ala ya kasa mu'mine kashi uku, kuma dukkaninsu ya ce zababbu ne. Yace thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ta'ala ce mun gadar wa alqur'ani wa'inda muka zaba daga cikin bayinmu. Daga cikin su akwai zalimun li nafsihi, mai zaluntan kansa, shine mai sabon Allah. Yana da imani, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana da dukiya, yana zuwa aikin hajji, yana da hali, yana duk abubuwa na wajibi yana yi, amma wata ran akan samu yayi ƙarya, wata ran ya zo yayi raɗan wani, wata ran yayi ɗan ha'inci, wasu abubuwa dai wanda suke na sabon Allah sai a samu yana yi. To wannan idan yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ai mutumin kirki ne. Yawa, amma a duka dawwama wajen saba wa Allah ko shi ayyukan ka munana sun fi kyawawa yawa, to kai ne ka tabbata mutumin banza. Amma cewa wani lokacin an samu kuskure, babu wanda ya kuta daga wannan in dai ba annabawan Allah ba. So da haka Allah ya ce daga cikin su akwai mai zaluntan kansa, sannan kuma akwai muqtasidun, wato wanda yake tsakatsaki, wanda yake tsakatsaki, shi duk abin da ya wajaba yana yi, sannan kuma duk abin da yake na haramun yana bari, amma wani lokacin kuma baya yi nafila, wani lokacin kuma ana samun sai yana aikata makaruhi. To wannan shi yana tsakatsaki ne, wato shi babu fallasa amma akwai yabo. Ba zan ce ba yabo ba fallasa ba. Yawa, tun da wancan ma akwai ɗan fallasan kaɗan, amma mun ce ba za ka ci da shi daga layi ba. Saboda haka duk wanda za a ce duk abin da Allah ya wajabta masa yana yi, abin da Allah ya haramta masa yana bari, na filfili ne baya yi, zai kan aikata wani abu na makaruhi, ai wannan mutumin kirki ne. Don su kaɗan ne ma yanzu a duniya irin wa'annan mutane. To kaga shi ma wannan bawan Allah ne mutumin kirki. Sannan na ukun su wanda ya fi su shine as-sabiqu bil khairat kenan, wanda ya riƙe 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 wajen ayyuka alkhairi. Da Allah ta ce fastabiqul khairat, ku yi rige rige wajen ayyuka alkhairi, to shi yana gaba gaba, yana aikata wajibi, yana barin wato haramun, sannan yana yin nafilfili, yana barin makaruhi. Ana samun sa wajen zikiri, karatun Qur'ani, yana ainihin nafilfilin dare da azumi na tadawu'i da sauransu. Saboda haka wannan shine babban waliyin Allah subhanahu wataala. To idan ya zama mai tsoron Allah waliyi ne, to sai ya zama waliyan Allah hawan hawa ne. Domin me? Wani ya fi wani tsoron Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku daraja wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda haka mumine waliyai ne, duk mumini mai tsoron Allah waliyi ne. To amma wane ya fi wane tsoron Allah, to ya fi shi walittaka.
Wani bai kai wani tsoron Allah, bai kai shi walittaka ba. Shi yasa wannan na ƙarshen wanda yake rige-rige wajen ayyuka alkhairi kai tsaye, wannan zaka ce masa waliyin Allah. Waliyi ne, babban waliyi kuma, domin ya shiga cikin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idda lil muttaqin. Ku yi gaggawa wajen neman gafaran Ubangiji ta'ala da aljanna wanda faɗin ta faɗin samai da kasai, wanda an tanade ta don masu tsoron Allah ne. Sannan haka nan wanda yake muqtasid tsaka-tsakin, shi ma waliyin Allah ne, domin duk wanda aka neme shi wajen haramun ba a same shi ba, aka same shi a wajen wajibi, ai dan aljanna ne. Ba wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu ba, ya ce ya Rasulullahi, nuna min ayyukan da in na yi su ba zaka ce yana da wani ɓangare na walittaka. Haka Sheku Isa bin Taymiyya ya ce. So haka ba za ka fidda shi a layi ba. To mutumin kirki dai wanda yake da imani kuma yake tsoron Allah, wannan shi ake cewa bawan Allah, mutumin kirki. Ko da a wani lokacin ana samu ya dan zabi sai kuma ya dawo. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam, tara ne bai cika goma ba, annaba su ne masumai. Sannan daga cikin siffofin bayan Allah na gari, mutanen kirki, akwai ƙoƙarin fahimtar addini. Addini nan bayan da za a yi ka yi shi ya zama baka fahimce shi ba. Abin da ya yawaita bidiyoyi a cikin al'umma shine rashin karantarwa. A da can karatu sai dai ka je zaure, a ƙasar nan nake faɗa. In ka je zaure ka ja baki a fassara maka, ka ja baki a ko ka gane ko baka gane ba, wallahi alam. In kana da matsala ka je ka yi tambaya. Wa'azi a masallatan juma'a ne, in za a yi huɗu ba a yi wa'azi. Lokacin ba a waye a zo a karantar da mutane a masallatai, sannan a zo a sa a gidan rediyo, a sa a gidan talabijin, sai ya zama na galibin mutane ba su samu ilimi na aƙida ba, ilimin fikihu ne galibin mutane. Sheikh Usman bin Fodio ya samu mutane akan shirka kuma suna da awan cewa su musulmi ne. Ya zo ya dinga yaƙi, ya zo ya dinga karantarwa da shi da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu, suka dinga wallafa littattafai suna yaƙan bidiyoyi, suka yaƙi bidiyoyi da yawa wanda suka samu musulmi a kansu. Bayan sun tafi, karantarwa ta yi kaɗan, aka dinga dulmi a cikin bidiyoyin, har Allah ta'ala ya kawo Ahlus sunna waɗanda suka gane, suke karantar da mutane a masallatai, suke yin wa'azuzzuka, suke shiga garuruwa suna da'awa. Wannan shi ya waro da mutane kai, sai ya zamana yanzu bidiyoyi sun yi sauƙi ba irin da ba. Ba wai babu su ba, amma ana yakan su da hujja kuma an ci galban su. Yanzu galibin wayayyun mutane zaka samu Ahlus sunna ne. Wayanda ba wayayyu ba su ne suke zama yan bidi'a. Kuma dama haka tafiyan take tun a baya. Wani daga cikin magabata ya ce wallahi inda mutum zai shiga bidiyoyi ya zama ɗan bidi'a da safe, ya ce zuwa yamma ya zama bagidaje, zuwa yamma ya zama wawa. Eh to me wautan a zo a tsara maka abu ba aya ba hadisi kuma ka yadda ka bi? Hankalin wani ne fa, kai kuma sai ka yadda hankalin kan kai ma ka mai da shi nasa, ba aya ba hadisi ba dalili. Kaga in kai waye ne kana buƙatar hujja, don addini nan Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi ne da shi, kuma da alqur'ani da sunna ya aiko shi, ba haka kawai ba. To idan mutum zai canja maka wata aƙida sai ka maka hujja, ya gamsar da kai da dalilai. Amma a ce yau ga wani mutum duk abun da ya faɗa ko ya saba Qur'ani ko ya saba hadisi ka bi, wai ai ya fi ka sanin Qur'ani da hadisi. To don ya fi ka sanin Qur'ani da hadisi, an ce shi annabi ne, bai saba wa Allah ba? Ai bayan jahilci akwai mai son zuciya. Idan ka yadda malami ne, to son zuciya fa, ka isa ka ce bai da son zuciya ne? Saboda haka abu biyu ne ke ɓadda mutane, jahilci da son zuciya. Shi jahilci ya ɓadda nasara, son zuciya ya ɓadda Yahudawa. Saboda haka idan malamin ka ka yadda mai ilimi ne, to kuma fa sai ya ka yadda ya tabbata mai tsoron Allah ne kafin zai iya karantar da kai addini daidai, ba na ya nisanci son zuciyansa. In kuma mutum ba da son zuciya, sai ya tabbata yana da ilimi zai iya karantar da al'umma. Amma in ba haka ba, bai zai yi ba. Saboda haka ka ilimi shine ma'rifatul haqqi bi dalilihi. Mutumin da zai zo ya dora ka akan abu wanda babu hujja tare da shi, shi ake cewa taqalidi. Kuma ya ce aljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu zaka alalim rabbani. Jahilci cuta, abun nan ciwo ne mai kashe mutum, yanzu nan zai kashe ka. Yace amma maganin sa abubuwa ne guda biyu, nassi na alqur'ani da nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan da zai siffanta maka wannan maganin shine malami na Allah, malamin da zai dora ka akan Qur'ani da hadisi, malami mai tsoron Allah, malami mai tarbiyantar da al'umma, shi zai baka wannan magani. Amma in ba haka ba, wani daban mai son zuciya ce zai baka magani, to ɓadda kai zai yi.
Ba shiryar da kai zai yi ba. Saboda haka dole mu tsaya mu fahimci addini. Manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to zai fahimtar da shi addini. Saboda haka kana zama mutumin kirki bawan Allah idan an ga kana ƙoƙarin fahimtar addininka. Amma wallahi ba sai ka zama malami ba, don Allah bai kaddara kowa da kowa zama malami ba. Kamar yadda bai zai yi kowa da kowa zama mai kuɗi ba, za kuma bai zai a ce kowa zama malami ba. Amma dole ka yaƙi jahilci, dole ka yaƙi da jahilci. Ko ba za ka iya kai littafi ka ja a fassara maka ba, ba za ka iya zuwa da littafin ka ka ja a fassara maka ba, to dole ka kai kunninka ka saurari malamai idan suna bayani, kuma dole ka yi tambaya har ya zama kana da wayewa a addininka. Ba za a ce maka malami ba, amma kai wayayye ne a addini. Wannan shine abin da ya zama wajibi. Ya zo a hadisi, kum aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan wala takun al-khamisa fatahlak. Ka zama malami, ko ka zama ɗalibin ilimi, ko ka zama mai sauraron malamai, ko ka zama mai tambaya. Kar ka zama na biyar, zaka halaka, shine jahili. Gajanci jahili to wanda shi ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, ba mai zuwa yana sauraron karatu a wajen malami ba, sannan kuma baya tambaya a iliminsa, a abin addininsa. Amma idan kana da wannan, ba a ce maka jahili ko ba a ce maka malami ba. In kana tambaya, kana zuwa wurin karatuttukan malamai, kana sauraro a rediyo da talabijin da wayarka, ba za a ce maka jahili ba. Za ka samu wayewa na addinin musulunci. To duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya fahimci addini, to wannan shi ake cewa bawan Allah mutumin kirki. Amma wanda ba ruwansa da fahimta addini, duk abin da ka kawo masa zai ce wannan sabon addini ne, to ina zai zama mutumin kirki? Bai yiwuwa. Ai sai ka san abu ne zaka iya yin sa ya zama mai kyau. To dole ne mu dage, musamman matasanmu da dattabanmu da masu kuɗinmu wanda ba su da lokaci na zama a cikin masallaci ko cikin talakawa su saurari karatuttuka. Shugabanni su ji tsoron Allah su dinga zuwa suna sauraro, sannan kuma su dinga sauraro a talabijin da kuma rediyo da kuma ainihin wayoyinsu, domin ka yaƙi wato jahilci. Baka da wani uzuri musamman a wannan zamani, domin ilimi ya samu hanyoyi na yaɗa shi, hanyoyi masu sauƙi. Sannan abu na biyu da zai sa ka zama mutumin kirki shine ka dinga zama da mutanen kirki. Ka dinga zama da mutanen kirki. Idan mutum yana zama da mutanen kirki, za su masa tasiri shi ma ya zama mutumin kirki. Amma yana zama da mutanen banza, za su masa tasiri ya zama mutumin banza. Shi yasa idan kana son kai mutum hukunci, to ka duba su waye jama'arsa. Idan mutanen kirki ne, wannan ai jama'ar suwa ne, abokanin suwa ne, abokin suwa ne. Idan ko mutanen banza ne, ka gan shi da yan shaye-shaye misali, ko masu caca ko makamancin wannan, to kai ma ka san ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari ranar kiyama cikin wanda za su yi nadama suka bata, akwai waɗanda abokaninsu suka ɓadda su. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Allah ta'ala ya ce ranar kiyama rana ne da mutum zai ciza yatsansa yayi nadama, ina ma da ya bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma da bai zauna da wane ba, ina ma da bai bi wane ba, gashi wane ya batar da shi, ya tabar da shi. Allah ta'ala ce shedan mai tabar da wato dan adam ne. Saboda haka idan ka biye wa abokaninka wa'inda ba na gari ba, to za su kai ka su baro ka, za ku je ku bata tare. Saboda haka dukkan wanda za ka yi mu'amala da shi, ka tabbatar da mutumin kirki ne in kana son ka zama mutumin kirki, wanda dai zai zama abokin mu'amalanka na yau da kullum. Manzala sama ya ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiyun. Kar ka yadda kai abokantaka da wani in ba mumini ba. Me ma'anar mumini? Shine bawan Allah mutumin kirki. Amma in kai abokantaka da kafuri, zaka ɗauki ɗabi'unsa ko baka bar addinin musulunci ba. Kai abokantaka da fasiki, zaka ɗauki ɗabi'unsa. Saboda haka kar ka yadda kai abokantaka da wani sai mutumin kirki. Sannan kar ka bari wani ya zama abokin cin abincinka sai in mai tsoron Allah ne. Wato abokin cin abincinka na yau da kullum, sai yana da tsoron Allah, don zai maka tasiri a maciyar, zai maka tasiri. Amma wata ran ta kama yana jin yunwa, bismillah zo mu ci, wannan babu laifi. Ko kafuri ma ka ba abinci zaka samu lada idan yana jin yunwa, amma ba zai zama abokin cin abincinka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka zabi aboki. Almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin wato ainihin dan uwansa, abokinsa, Ɗayan ku ya duba wa ya kamata ya zama abokinsa. Wa kulli salihina akan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabana. To da haka in kana son ka zama mutumin kirki, ya zama kana tare da mutanen kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce misalin mutumin da yake zama da mutumin kirki da wanda yake zama da mutumin banza, kamar mai zama da mai sai da turare ne da mai zama da mai kira, wato makeri, a inda irin makera da suke fura wuta suna kona ƙarfe. Yace in ka zauna da mai turare, ko dai ka sayi turaren, ko kuma ya baka kyauta, ko ka dan dinga jin kanshi a jikinsa, kaga dai ba za ka tafi haka banza ma. In baka yayi riba, in saya kai ka sa ka ji daɗi, in kuma ma ka zauna da shi bai baka ba, baka sayan ba, to ai kana jin kanshin da yake ji na wannan turare din, kaga ka ci riba. To haka mutumin kirki zai maka tasiri ka zama mutumin kirki. Yace amma mai zama da makeri mai fura wuta, shi kuma ko dai ya ƙona maka tufafinka kanka ankara cunar riganka ta kama da wuta, saboda yana furawa wuta na tashi, ko kuma ka dinga jin wani wari mara daɗi na ƙarfe kenan, ana ƙona ƙarfe. To kaga koya dai zaka cutu. To wannan shine misalin wanda zaka zauna da shi ba mutumin kirki ba, zai maka tasiri, ko babban tasiri ko ƙaramin tasiri. Saboda haka ba abokin zaman ka ba ne. To ba fa mun ce kira ba sana'a ba ne, sana'a ne mai kyau. Misali kawai aka yi na wato abubuwan da suke makera ba da makeri ba. Muna fatan kuna fahimta. To kaga wannan shine abin da ya kamata mutum ga lura da shi. Sannan idan kana son ka zama mutumin kirki, to ka dinga rufawa mutane asiri. Me ma'anar haka? Mutumin da ya je ya yi laifi a ɓoye ba bayyanawa ya yi ba, to kar ka zo kana tona masa asiri kana cewa ai wane kaza ne, wane mutumin banza ne, wane yayi kaza. Duk wanda yake yi a ɓoye akwai alaman gyaruwa a tare da shi. Kiransa za ka yi ka masa nasiha. Ba duk inda ka je ka ce yayi kaza kaza, amma ya riga ya bayyana duniya ta sani, shikenan. Wannan ko ka faɗa ba gulmansa kai ba. Don manzo sun ya ce kullu ummati mu'afan ila al-mujahirin. Duk al'umma na ana dan daga musu kafa ba a faɗan aibubukan su sai wanda ya bayyana. Wanda ya bayyana kuma ya riga tona wa kansa asiri. To amma ya zama na duk inda ka zauna ai wane mutumin banza ne, wane ba, ya zama kai kaɗai ne wai mutumin kirki. To ai hadisi ya zo wa man qala halaka nasu fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, ko da ke ba hadisi ba ne, magana magabata. Duk wanda ya ce mutane sun halaka to shi yafi su halaka. Zaka zama wani duk inda ya zauna ya bata wannan, ya bata wannan, ya ba kamar shi kaɗai ne kawai mutumin kirki. To wannan dai sa ka zama mutumin banza. Imam Malik ya ce na riski wasu mutane a Madina ba su da aibubbuka, amma sai suka shagala da faɗan aibubbukan mutane, fakanar lahum uyubun, su ma suka zama suna da aibubbuka ne. Sai Allah ya jarrabe ka kenan. Kana abun nan la tuzrihi shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah fa yabtalika. Kana bayyanar da wane mutumin banza kana murna, kai ma sai Allah ya jarrabe ka. Don ba kana faɗa ne a matsayin kana juyayin abun ba, to kai ma sai Allah ya jarrabe ka. Sannan ya ce na riski wasu mutane a Madina suna da matsaloli, suna da aibubbuka, amma sai suka yi shiru ba sa faɗan aibubbukan mutane, sai suka dawo ba su da aibi. Ubangiji subhanahu wataala sai ya me? Sai ya gyara musu halayensu. To shine manzo da yake cewa man satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri a nan duniya, wato yana da wasu aibubbuka a ɓoye bai je dinga fallasa shi yana yaɗa shi ba, to Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Kaga ke zai zama mutumin kirki a duniya da lahira. Wannan hadisin shi ma sai ku gyara fassararsa. Ba rufin asiri ka je ka ba mutum abinci ko bai da riga ka masa sutura ba, don haka wasu suke cewa wanda ya suturta musulmi, a'a ba shi ake ne, shi ma abu ne mai kyau, amma shi babinsa daban. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wanda yake biya dan uwansa buƙata Allah zai biya masa buƙata, shi ma yana da falala. Amma ana nufin duk dan uwanka da ka san yana da matsala kuma a ɓoye yake yi, shi ma dai a tsorace yake, to Allah kar ka je ka zubar masa da mutunci, ka kira shi ka masa nasiha. In ko kana haka kana zuwa kana fallasa shi, to kai ma kuma Allah zai tona maka asiri. Amma in ka rufa masa asiri, Allah sai ya rufa maka asiri. Domin babu wani ɗan adam da bayi da laifi in ba annabi ba ne, ko akwai? Yanzu a nan masallaci akwai wanda zai ce shi kawai ba a saba wa Allah kwata-kwata? Babu wannan mutumin. Sai dai ka roƙi Allah ya gafarta maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya karantar, idan mutum ya zo ya yabe ka a gabanka, abin da zaka ce kawai Allahumma la ta'khudhni bima yaqulun wa ghafir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yazunnun.
Ya Allah, kar ka kama ni da abin da mutanen da suke faɗa, yabona da suke wanda ban cancanta ba, kar ka kama ni da wannan. Ya Allah, ka gafarta min laifuffuka na da ba su sani ba. Ka yadda kana da laifi kenan. Kuma Allah ka sa ni sama da yadda suke tamani na, ma'ana ka gyara min halaye na fiye da yadda suke zato. Wannan shine mumini. Ilahi la tu'azzibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi illa ta'fu anni. Yana cewa ya Allah, ni na yadda da laifuffukan da nake yi, ya Allah ka gafarta mini. Idan baka gafarta mini ba, wato Allah ta'ala zan zama zan abin nan zan shiga uku, kuma ni ne mafi sharrin mutane in baka gafarta mini ba. Kaga zaka nuna kana in kai a ranka kana jin kana da laifi, to wani yayi laifi tausayinsa zaka ji. Wani ya ce ya man satarta ma'ayibi wa masalibi wa ja'alta kullan nasi kal ikhwani wallahi law alimu qabiha sarirati la basalama alayya man yalqani. Yace ya wanda ya suturce aibubbuka na da matsaloli na, ya sanya duk mutane suka zama masoyana don ba sa ganin matsaloli na, ba a bankaɗo musu zunubai na. Yace wallahi da su san laifuffukan da nake yi maka, wani in ya haɗu da ni a hanya ko sallama bai zai mini ba. Wala za na gaishe ka akramakallah, ranka ya daɗe, ana ta girmama ka, ana ganin ka bawan Allah. Ai rufin asiri ne, shine rufin asirin kenan. To kai ma ka rufa wani asiri, shine rufin asiri. Saboda haka ka yadda cewa kana da laifi kuma ka nisanci laifin, shine ka zama mumini. Shi mumini yana yadda yana da laifi kuma yana tsoron Allah zai kama shi da wannan laifin. Fajiri kuma tsarkake kansa yake yi, sai dinga nuna shi mutumin kirki ne kuma yana amincewa daga azaban Allah. To wannan ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka idan ka yadda kai mai laifi ne kuma za ka gyara laifinka, shikenan kai ne mumini. Amma kar ka yadda ka zo ka ruɗi kanka, ka zo kana nuna kai mutumin kirki ne, kowa shine mutumin banza. Allah ta'ala ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah ta'ala shi ya san waye mai tsoron sa. Ba za ka nuna wani don anzala ce attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya ne. Sai dai a zahiri kawai za ka iya yabon mutum, wala nuzakki ala Allahi adam. Allah kuma shi ya san me yake cikin zuciyarsa. To kai din ma haka in ka je ka kwanta kai tunani, za ka samu matsalolinka ninkin ba ninki. To wannan shine mutumin kirki. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, wa innal fajira la yara dhunubahu ka'annahu dhubabun marra bi anfihi wa qala bihi hakaza. Yace mumini yanda yake ganin zunubansa, yana ganin kaman yana zaune ne a ƙarƙashin wani ƙaton dutse, yana tsoron kada dutsen ya faɗo a kansa, haka ya gani laifuffukansa. Shi kuma fajiri ganin laifukansa yake kaman kuda ne ta zo wucewa kan hancin ta dan kaɗe ta haka kawai. To kaga mumini shi yake girmama laifi, yake jin lalle yana sabon Allah, yake ganin girman laifinsa domin yana duba girman wanda yake sabawa. Anas bin Malik ya ce innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa in kunna lana'udduha ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam min al-mubiqat. Kuna aikata wasu laifuffuka a yanzu kuna ganin su ba su kai gashi siranta ba. Yace to mu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi muna lissafa su daga manya-manyan laifuka da suke halakar da mutum. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, laifi dan kadan, abu kadan, in ka kai ko jami'i ne ba a ganin ka, sai a tuhuma ko kai munafuki ne, kai ma ka tuhumi kanka. Kai jaje ma za a zo ana yi maka baka samu jam'i ba. Saboda mai? Saboda imani ya shige su. Idan mutum wani ya haɗu da shi a hanya ya ci masa mutunci, ko matarsa ta zage shi, ko ya faɗa matarsa na faɗa, sai koma gefe kama tunanin wani laifi yau Allah ya jarrabe shi da wannan, sai kama istighfari yana tuba yana qiyamul laili. Yace watakila laifi ne wa Allah, Allah ya jarrabe ni da wannan. Shikenan kaga ka mai da laifin izuwa me? Izuwa gare ka. Wannan shine mumini, mutumin kirki kenan. Sannan daga cikin siffofin muminai, wato suna nisantan zalunci. Ba za ka yadda ka zalunci wani ba, domin zalunci Allah ta'ala baya yafe shi, baya yafe haƙƙin wani, baya yafe haƙƙin wani. Haƙƙin laifi tsakaninka da Allah, in ka tuba Allah zai yafe maka, amma laifi tsakaninka da mutum sai shi in mutum ɗin ne ya yafe maka. Shi yasa manzo sama ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Saboda haka zaluncinka zai bi ka har kabarinka, har tashi alkiyama. Idan wanda ka zalunta bai yafe maka ba, sai an bi masa haƙƙinsa ranar alkiyama. Saboda haka ba za ka zama mutumin kirki kana azzalumi ba, baka bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, ko kana ƙwacewa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Ka zama ɗan fashi da makami, ka zama ɗan kidnapping, ka zama ɓarawo. Ta yaya za ka yi ka zama mutumin kirki? Ka zama mai ƙwacen waya, ‘yan shila ake ce musu ko? Ko shila ne? Ka ƙwace wa mutum waya yana tafiya da abunsa, ko ka ɗauki makami in bai baka ba ka sare shi. Bai da za a yi a ce mutumin kirki ne wannan. Saboda haka idan ka ji ɗan kidnapping yana cewa wai a kan sana'ar mu muke, ka san mutum da sana'ansa. Ka ji ana shiryawa da shi fa miliyon kaza, a sai dai kaza, to ka san mutum da sana'ansa. To kaga wannan sana'a ta yi muni yayi, domin sana'an zalunci ne. Allah ta'ala ba barin wannan. Kuma tun a duniya Allah yake nuna mutum in dai azzalumi ne, to a duniya Allah ta'ala sai ya nuna masa ƙarshen sa. Allah baya barin zalunci tun kafin a je lahira. Zai baka dama dai kai tayi kai tayi, amma ran ne kama ka ba ka kubuce masa ba. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflithu. Allah yana saurarawa azzalumi ya ci kasuwarsa, amma ran da ya kama shi fa to kuma ba zai kai labari ba. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah in ya kama azzalumai to kamunsa mai tsanani ne. Saboda haka duk abin da kaga kake kana yanzu na zalunci, Allah zai iya ƙyale ka na ɗan lokaci ne, amma daga baya fa zaka shiga wani hali tun a nan duniya kafin aje lahira. Kuma duk wanda ka zalunta sai ka biya shi ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, kun san waye muflis, wanda ya arziki ya kare? Suka ce wanda bai da kuɗi bai da daraja. Manzo Allah ya ce to ai wannan ƙaramin talaka ne kenan, talakan duniya. Yace to babban su shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallarsa cikakkiya, azuminsa cikakkiya, aikin duk ayyukan alkhairinsa sun cika, zai tafi aljanna. Amma fa yati faqad shatama haza wa zalama haza wa akala mala haza wa safaka dama haza fayuda haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi hatta idza faniyat hasanatuhu ukhidhat sayyi'atu sahibi fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Wanda zai zo ranar alkiyama da sallansa da komai cikakku, amma ya zagi wannan, ya zalunci wannan, ya zudda jinin wannan, ya yi kaza, ya ci mutuncin wannan, shikenan sai a dinga ɗaukan kyawun ayyukan ana bashi, ana ba wa'inda ya zalunta. Idan kyakkyawan aikin ya ƙare sai a ɗauki zunuban wa'innan a rage musu kaya a ɗora masa. Misali idan da kilo 100 ne, munanan ayyukan ka sun rinjayi kyawawa da kilo 100. To wani ya zalunce ka sai a ɗauki kilo 100 a ba wancan, ko kilo 150 a bashi, shikenan yanzu kyawun ayyukan ka sun rinjaya, za ka tafi aljanna. Shi kuma wancan da ya zo da wadata a lahira, ga ladan da zai kai shi aljanna, amma ya yi zalunci an kwashe ladan gaba ɗaya, sai a je a jefa shi a wutar jahannama. Kaga yayi asarar duniya da lahira. Shi yasa manzo sama ya ce duk wanda dan uwansa yake bin sa wani haƙƙi yayi maza maza su warware tun a nan duniya kafin a je lahira, babu dinari babu dirhami. Saboda haka mu ji tsoron zalunci. Azzalumi ba zai zama mutumin kirki ba. Sawa'un shugabanci ne yasa ka zama azzalumin, ko ta dama ka samu kake zalunci, ko kana da iko akan wani ka zalunce shi, Allah ta'ala sai ya kama ka ranar alkiyama. Kuma addu'an wa'inda ka zalunta din ita ma tana nan tana bin ka. Manzo sama ya ce ittaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta domin ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Allah yana karbanta. Zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da girma na da buwaya na sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Idan an zalunce ka kace Allah ya isa, to Allah zai taimake ka. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran فالظلم مصدره يفضي إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Kar kai zalunci wai don ka samu iko. Zalunci ƙarshen sa yana komawa nadama ne. Zaka kwana kana bacci kana mishari, wanda ka zalunta kuma ya kwana yana mummunan addu'a akan ka.